Waɗannan su ne suka taka daraja mafi ƙololuwa a cikin daraja ta imani. Mun san imani mataki-mataki ne. Akwai matakin musulunci, akwai matakin imani, akwai matakin al'ihsan, wanda ya zo a cikin hadithin Jibril da iwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambaya game da musulunci, ya bashi amsa, ya mata tambaya game da imani, ya bashi amsa, sannan ce da shi menene ihsani. Kuma akwai ayoyi da yawa na Alkur'ani wanda za su nuna mana wannan martaba ta ihsani, wanda mutum ba zai iya yin wani abu ba saɓanin abin da Allah ya ce ya yi, ko ba zai iya barin abin da Allah ya ce ya yi shi ba. Duk abin da Allah ya ce baya so, ba zai iya yi ba. Za ka gan shi duk inda ka gan shi, Allah ya yarda aje gurin ne. In baka gan shi a guri ba, to Allah bai yarda aje gurin ba. In ka ga yayi aiki, ya yi aiki ne saboda ya san Allah ya ce ai wannan aikin. In ya ƙi yin aiki, to ya tabbatar da cewar Allah baya son ai wannan aikin. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma takunu fi sha'ani. Wannan ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma kowa ya shigo ciki. Ba za ka kasance cikin wani sha'ani ba, wama tatlu minhu min qur'anin, sannan ba za ka karanta wani abu daga cikin abin da Allah ya saukar ba, irin Alƙur'ani, wala ta'maluna min amalin, sannan ba za ku aikata wani aiki daga cikin ayyukan da ake yi ba, ko mai kyau ko mara kyau, illa kunna alaikum shuhudan, face mu masu shaida ne a kanku. Watan shuhud a nan gurin muna kallon ku, mun san kun yi aikin. Idh tufiduna fihi, lokacin da kuke fadawa cikin aikin, kuke shiga cikinsa. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi, babu wani abu da yake buyar wa Allah, ko da kuwa gwargwadon ƙwayar iska ne ko kuma ƙurar taga. Wannan shi ake cewa da shi zarra, kamar yadda malaman farko suke faɗa. Zamani ne ya zo yanzu kuma aka gano zarra, akwai wani abu da ake cewa da shi zarra, wanda sai an yi amfani da tabarau mai ƙara girman abu. To in ka ga ƙwaya ɗaya dunkulalliya, to in aka kallo ta ta cikin wannan tabarau ɗin, za a ganta ba guda ɗaya ba ce, da yawa ne. To shi ne malamai suke fassara zarra da ƙurar taga ko ƙwayar iska. Akwai san ƙurar taga ko? Yadda ake gane ta, idan rana ta tafi faɗuwa ko bayan la'asar, idan rana ta shigo ta tagar ɗaki, za ka ga wasu irin abubuwa suna yawo ko? Wannan ita ake cewa da ita ƙurar taga, ita ce kuma ake cewa da ita ƙwayar iska, don ba za ka iya ɗaukanta a hannu ba. Kuma idan ba rana ta haska ba, ba za ka ganta ba, sai an yi amfani da tabaran da zai ƙara girmama ta. Ita ake cewa da ita ƙwayar iska. To komai ƙanƙantar abu, ko da ya kai ƙanƙantar wannan abun ko ƙasa da ita, Allah ya san da wannan abun kuma yana kallonsa. Shi yasa wasu suke yin misali na kusa, sai su ce ko da abu bai kai nauyin kiyashi ba, bai kai girman kiyashi ba, Allah ya san da kayansa kuma ina kallonsa. To babu wani mutum da zai yi wani aiki komai kankantarsa face Allah ya sani. Sannan babu wani abu da zai ɓoyar wa Allah komai kankantarsa, abin a ƙasa ike, wala fi sama, ko a sama ike, wala asghara min zalika, ko abin da yake ƙasa da zarra, wala akbara, ko abin da yake sama da ita a girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Watan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙididdige komai nasa, babu wani abu da yake fita daga cikin iliminsa. To a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana ba wa bayansa labari ne da cewar ya san yanayin da suke ciki, ya san halin kowa, Ya san inda kowa da komai ike, kuma babu wani minti ko awa ko kwana ko sati ko wata ko shekara da za a ce wani abu yana fita yana faruwa a irin wannan lokutan Allah maɗaukin sarki bai san da shi ba. Yana sane da abin da yake da daraja mai kima, yana sane da abin da ma ba shi da kima. Shi yasa ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Mabudai na gaibu suna gurin Allah, babu wanda ya san su inda in ba Allah ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Allah ya san abin da ke cikin teku, ya san kuma abin da yake tudu. Kun ga halittun da suke tudu har zuwa yau ba na jin wani bincike ya iya gano ya kuma tantance iya halittar da Allah yi. Kawai dai ana gano iya abin da aka gano, amma akwai abin da ba za a iya gano shi ba. Sannan akwai halittun da suke ruwa, tun da aka fara kurme na zamani har zuwa yau ana nan ana ta nazari a cikin halittun da suke ƙarƙashin ruwa, amma har yanzu ba a ƙure su ba. Kullum sabon bincike ake yi, kullum abubuwa ake sake ganowa. To duk abin da yake tudu ko yake kwari, Allah maɗaukin sarki yana sane da shi. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wata bishiya da za ta bushe ganyenta ya faɗo face Allah ya san adadin ganyen da ya faɗo, ya san kuma ina ya faɗo, ya san yaushe ya faɗo, kuma sannan ya san me yasa ya faɗo. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya da za ta kasance a cikin duhu na ƙasa, wala rafbin wala yabisin, busasshe ko ɗanye, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Saboda haka Allah maɗaukin sarki babu wani abu da yake ɓoye masa. Amma malamai suna magana akan menene mafatihul ghaibi, wanda Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. Ana cewa mafatihu, ana cewa mafatihu, amma Alkur'ani sai ya ce mafatihu. Waɗannan makullai na gaibu su ne wanda Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan abubuwan da Allah ya lissafo, babu wani mutum da zai iya cewa ya san ɗaya daga cikinsu. Inna Allah indahu ilmu sa'a, shi ya san ranar da za ta tashi alkiyama. Wa yunazzilul ghaith, shi ne yake saukar da ruwa, amma ruwan da ake saukarwa ina da adadi. Idan ruwa ya tsuge, to wannan ruwan ɗigo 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 ne, Allah ya san ɗigo nawa ne ya sauka. Sannan ya san in hadari ya taso zai yi ruwa ko ba zai yi ruwa ba, Allah ne ya sani. Amma yanzu a zamani za a ce hasashe ake yi. Shi sa musulmi suke ƙara da insha Allahu gobe za a sami iska daga guri kaza ta yi guri kaza, mai tafiyar kaza a cikin minti kaza ko a cikin sa'a kaza, sannan za ta taso ne ta yamma ta gabas ko ta kudu ta arewa ko wani abu makamancin wannan. Za a yayyafi insha Allahu, za a samu mamakon ruwa insha Allahu. Shi sa su kansu turawan da suke wannan nazarin in sun tashi me suke cewa da shi? Forecast. Kaga hasashe ne, za a iya yi ba za a iya yi ba. Sau da yawa ana cewa za a yi ruwa sai a ƙi ruwa. Sau da yawa kuma a yi tunanin kamar ba za a yi ruwa ba sai kuma Allah ya yi ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine ya san abin da ke cikin mahaifa. Idan ɗigon ruwan namiji da na mace ya haɗu ya faɗa cikin mahaifa, shin wannan ɗigon da ya haɗu guda biyu wanda da shi ake halitta ɗan adam, babu wanda zai iya gaya maka cewar wannan zai rayu ko ba zai rayu ba. Sannan akwai lokacin da ba za ka iya gane namiji ne ko mace ba, ko ba za ka iya gane biyu ne ko ɗaya ba. Amma dai akwai alamu da suke ganewa, suke cewa idan aka kalli aka yi scanning aka ɗauko abin da ke cikin mahaifa, akan samu akwai wanda yake rubuta Y, akwai wanda ake rubuta X. To daga nan ne ake gane wannan namiji ne, wannan na mace ne, amma ba lallai ba ne. Sau da yawa mace za ta dinga zuwa awo, a maka albishir a ce 'ya'ya biyu ne duk maza ko 'ya'ya biyu ne duk mata.
Ku je ku yi ta siyan kayan jarirai guda biyu, in aka tashi haihuwa sai a haifo namiji tuttuke ke, ku kuma nan kun ɗauka guda biyu ne ko wataƙila kuma sai a ce da ku ɗan da ike ciki ƙaton gaske ne. In an tashi in aka haihu sai ya zama to an haifo ɗan ƙanƙani, kawai babban ba ne. To wannan yana daga cikin abin da zai nuna mana babu wanda ya san waɗannan abubuwan in ba Allah ba. Sannan kuma babu wanda isan in Allah ya kai mu gobe me zai yi. Shine ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Yanzu ko wanda yake ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati, a zuciyarsa ya yanke in Allah ya da gobe ƙarfe kaza zan fita kasuwa, amma sai goben ta yi, zai iya yiwa zai iya zuwa kasuwa, zai iya ba zai iya zuwa kasuwa ba. Wani abin zai iya bijiro masa mai daɗi ko marar daɗi, ko ba za ka iya sanin yadda rayuwarka za ta kasance ba. Lalibe ake yi. Ka gan ka dai yau, ka ga halin da kake ciki, amma zuwa an jima ba ka san ya za ka zama ba. To sannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai wacce ta san a wace ƙasa za ta mutu, a Kano ne ko a Kaduna ko a Lagos ko a Makka ko a Madina, babu wanda ya sani. Kawai dai ana cikin tafiya. Shi sa da yawa za ga mutane suna tafiya sun gama mutuwa fitintuni, amma san sun mutu ba. Tunda mutum nawa ne yake tuka mota, yana tuka ina ta tafiya, tuni ya mutu an zare ran, sai dai je da ke wani abin sai ya tsaya. Ko ka saka mutum a cikin mota kuna tafiya, ko kai ka mutu ko shi ya mutu. Babu wanda ya san aina zai mutu. A gidanka za ka mutu, a ƙofar gida za ka mutu, a asibiti za ka mutu, sai ka yi tafiya za ka mutu, ko a ba wanda ya san wannan. Allah ya lulluɓe ya kuma ɓoye shi. Kuma wannan lulluɓe da aka yi akwai rahama, akwai jin kai a cikin waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye. Don haka wannan ayar dai tana nuna mana babu wani abu wanda yake mai motsi da mara motsi wanda Allah bai san shi ba. Mutum ne ko dabba, ƙwaro ne ko meye, babu abin da Allah bai sani ba. Shi sa ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farrafna fil kitabi min shay'in. Inda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, kowane abu Allah madaukin sarki ya san da shi kuma ya ajiye shi a inda ya dace. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan shi ma duk zai nuna mana ya san matabbatar komai, ya san ma'ajiyar komai. Kullum fi kitabin mubin. Dukkanin waɗannan abubuwan da aka lissafo suna nan a rubuce a cikin littafi mabayyani. Kuma wannan ayar ita ma tana daga cikin ayoyin da suke nuna mana ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya taka mataki na ihsani. Shine matakin an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuma shine abin da Allah ya ce wa tawakkala alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum. Da cewar duk inda ka juya, duk motsin da kai, Allah yana sane da wannan motsin naka. To akwai wa taqallubaka fi sajidin din, shine a wasu suka fassara shi da cewar wannan ana magana ne akan tsatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce in aka biyo silsilarsa babu inda aka sha ruwa marar dalili, wanda Hausa suke cewa da shi ta sha ruwan banza. Kun san wannan karin maganar? Ana maganar matar da ta haihu babu ɗan, ta yi ɓari ko ya mutu, amma kuma sai ya mata wankan jego na kwana 40 ko 60. Wannan zafin da ta sha ta ne ɗumama jikinta, ta ji daɗi ko ta samu magani in ana samun magani a ciki, amma ba ɗa, shine suke cewa ta sha ruwan banza. Ko kuma idan mace ta haifo ɗa mara ɗa'a, mara biyayya.
Ba su bauta wa wani Allah ba. Akwai waɗanda suke wannan fassara. Kamar dai Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana a cikin wannan ayar, duk halin da mutum yake ciki Allah yana kallonsa kuma ina jinsa, kamar yadda yake cikin wannan ayar kuma kamar yadda yake a cikin hadisin Jibril. Ala inna awliya Allah, Allah ya ce to ku saurara ku ji, a yi shiru, kowa ibada hankalinsa, ga wani bayani na musamman daga wajen Allah, ku saurara ku ji. Inna auliya Allahi, haƙiƙa waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, ba kuma za su yi baƙin ciki ba. Su wane ne waliyai? Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance kuma suna jin tsoron Allah. To idan suka wanda ya zamanto waliyi ne, kuma yadda ake gane waliyi al'imanu wa taqwa. To wanda ya samu wannan, Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid duniya, albishir ya tabbata gare su a rayuwar duniya, wa fil akhirah, albishir ya tabbata gare su a lahira, la tabdila li kalimatillah, abin da Allah ya kaddara ya hukunta ba canji a kansa. Zalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce wannan shine rabo mafi girma. A cikin wannan ayar Allah yana labarta mana cewar yana da wasu mutane da ake cewa da su auliya, kuma auliya ɗin nan auliya uhu ne, waliyansa. Kun ga za mu ce kenan tunda Allah ya ce akwai auliya'ullahi, to kuma akwai waɗanda za su iya zama auliya'u shaitan, akwai wanda za su iya zama auliya'ud duniya, duk ana samun wannan. Sannan kuma akwai waliyai na larabci a yare. Yanzu kowa daga cikinmu da muke nan masallacin a larabci shi waliyi ne. Ko babur ne kake da shi, ai babur ɗin kai ne mai gidansa ko? Saboda haka mutum zai iya zama yana da wani wanda yake a ƙarƙashinsa. Duk wanda yake yana da wani a ƙarƙashinsa ana cewa da shi alwali. Wanda yake kula da wannan abu, wanda yake lura da shi, wanda yake ɗaukan ɗawainiyarsa. To sannan kuma akwai waliyan shaiɗan, su ne wanda shaiɗan yake sa su su yi abin da yake so, sai je su aikata. Shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyya yana da wata risala, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Watan wannan risala ya rubuta ta ne wacce take rabewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Kuma kowanne yana da siffofinsa. Waliyan Allah siffarsu al-imanu wa taqwa, sun samu abin da ake cewa da shi al-istiqama, sun daidaitu akan tafarkin Allah. To su ne ake cewa da su auliya'ullah. To Allah yana ba mu labari a cikin wannan aya cewar yana da waliyai, sannan ya mana bayanin su wane ne waliyan nasa. Sannan ya ce tun daga nan duniya zai musu wani abu. Abu na farko, lokacin da mutane za su shiga cikin damuwa da razani, Allah ba zai bar su razana ba. Lokacin da mutane za su shiga cikin yanayin da ba za su iya fita ba, to su ko sun shiga sai Allah ya fitar da su. Sannan a lahira Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bari bayan sun mutu Allah ya tozata bayansu ba. Yadda suka ba Allah, to Allah zai kula da bayansu a cikin wannan a duniyar. Sannan a lahira lokacin da mutane za su shiga cikin tashin hankali, za su shiga cikin damuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari su tozarta ba, ba zai bari su shiga cikin wannan tashin hankalin ba. An samu da yawa daga cikin magabata sun fassara waliyai da cewar waliyi shine wanda in kai ka cibir da shi sai ka tuna Allah. Watan nagartarsa da kirkinsa da biyayyarsa ga Allah, in ka gan shi sai ka ji kai ma ina ma ka zama mutumin kirki kamar shi. Waɗannan an fassara su da cewar su ne auliya'ullah. Sannan akwai ruwayar da ta zo Cikinta ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa a cikin bayin Allah akwai wasu bayi wanda annabawa ma da kansu da shahidai suna mamakinsu. Wanda ya ga annabi ya ga wani mutum wanda yake farar hula mamakinsa, to an nuna mana cewa wannan mutumin yana da matsayi kenan. To sannan an faɗi wasu daga cikin siffofin da wanda ya siffantu da wannan siffa ta idan an gan shi za a tuna Allah saboda tsoronsa da Allah, saboda shi yana daga cikin na Allah. An ce daga cikin siffofinsu sukan ƙaunaci junansu ba don za su samu wani abu ba, don dangantaka ta jini ko ta kuɗi ba. Sannan Allah yakan haskaka zuciyarsu, ya haskaka fuskarsu. Lokacin da mutane za su tsorata, su ba za su tsorata ba. Lokacin da mutane za su yi baƙin ciki, su ma ba za su yi baƙin ciki ba. Ire-iren waɗannan su ne Allah Maɗaukin Sarki yake cewa lahumul bushra fil hayatid duniya. Allah zai musu, watan ya ba su wani albishir tun daga nan duniya, sannan kuma zai ba su wani albishir ɗin a lahira. Akwai ruwayar da ta zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar wannan ruwayar tana cikin tafsir na Ibn Jarir at-Tabari, yake cewa akwai wani mutum daga cikin mutanen Masar wanda ya ba da labarin Abu Darda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana yin bayani game da faɗin Allah lahumul bushra fil hayati duniya wa fil akhirah. Da aka yi masa tambaya sai ice wani mutum ma ya zo ya yi irin wannan tambayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amsar da annabi ya bashi, me ake nufi da lahumul bushra fil hayatid duniya? Sai annabi ya fassara masa da ar-ru'ya saliha yaraha al-muslim aw tura lahu. Mutum ya mafarki mai daɗi, mafarki na kirki wanda zaka ga wani bishara a cikin mafarkin. Aka ce wannan ita ce bushra ɗin. Allah ya nuna maka wani abu a mafarki, a ce an mutu, an yi hisabi, ga ka an shigar da kai aljanna. Wannan bushra ce. Aka ce to ko kai mafarki irin wannan na alheri ko ne ya maka, domin wani zai iya maka mafarki ya ce kai wane ka ƙara sallan nan da kake, wane ka ƙara sadakan nan da kake yi, na ganka a gaba gaba a gidan aljanna a mafarki. Wannan an ce yana daga cikin lahumul bushra fil hayatid duniya, an fassara shi da wannan. Sannan wasu daga cikin malamai sun fassara lahumul bushra fil hayatid duniya shine lokacin da mutum ya zo mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku su zo su dinga yi masa albishir da gidan aljanna, su ne masa albishir da gafarar Ubangiji. Kuma wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kun ga kenan ana yi wa lahumul bushra fil hayatid dunya fassara guda nawa? Guda biyu. Shine fassarar farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon kai mafarki na kirki, ko ne maka mafarki na kirki, ya gano ka a cikin wata ni'ima. Na biyu kuma, idan mutum ya zo mutuwa, mala'iku za su yi masa albishir su ce kwantar da hankalinka, kakka damu, za ka tafi aljanna. To sannan wafil akhira da aka faɗa, albishir ɗin lahira shine la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Lokacin da mutane za su razana su firgita a ranar alkiyama, kowa yana cikin ɗimuwa, mala'iku sai su tari irin waɗannan mutanen su ce wannan ita ce taku ranar wacce Allah ya muku alkawari, saboda haka ba ku da dama, ba ku da wata damuwa. Sannan shi ma Akwai ayar da take nuni akan cewa in an zo hawa siraɗi, akwai wanda Allah yake musu irin wannan albishir din tun akan siraɗi. Shine yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha dhalika huwa al fawzul azim. Sai a ƙarshe Allah ya ce la tabdila li kalimatillah. Wannan alƙawari ne, kuma idan Allah ya alƙawari baya cikawa. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah in yi alƙawari baya saba wannan alƙawarin, yana cika shi ne. Zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma. Wala yahzunka qawluhum.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. والذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wala yahzunka qawluhum, kada faɗin su ya bakanta maka cewar ko dai kai ba annabi ba ne, ko littafin da aka saukar ba gaskiya ba ne, ko kuma abin da ka gaya musu zai faru a alkiyama ba gaskiya ba ne. Annabi Allah maɗaukin sarki ya ce da manzon Allah kada wannan abin ya bakanta maka. Innal izzata lillahi jami'a, hakika buwaya ta Allah ce baki ɗayanta. Huwa sami'ul alim, shi mai ji ne ko masani ne. Ala, ku saurara ku ji, inna lillahi man fi samawati wa man fil ard. Hakika duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Wannan wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka yana daga cikin gurare aka ce masu wuya sha'ani a Qur'ani, masu wuya fassara. Har a nan Sheikhul Islam yake cewa ya karanta tafsirai da dama na Alƙur'ani, bai ga mai tafsirin da ya dace a fassararta ba. Saboda wa ma yattabi'u ɗin nan, ma ɗin nan akwai wanda suka ɗauke ta a matsayin ma nafiya, akwai wanda kuma suka ɗauke ta a matsayin ma nahiya. To amma dai kamar yadda fassarar take, watan wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, waɗanda suke bauta wani Allah kuma suke kiran wani Allah, wanda suke kira suke bautawa ba Allah ba, to ba matsayinsu ɗaya da Allah ba, watan ba shariki ne na Ubangiji ba. In yattabi'una illa dhann, ko da sun ɗauke shi a matsayin shariki ne na Ubangiji, to kawai suna bin zato ne. In yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun, ba wani abu suke yi ba face kardado, kintata kawai suke, ba su da dalili, ba su da tabbas. Wallazi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi, Allah shine wanda ya sanya muku dare litaskunu fihi, domin ku huta a cikin dare. Wan nahara mubsiran, ita kuma wayewar gari sai ya sanya ta tana da haske. Dare iduhu, sannan wayewar gari ya zamanto kowa ina ganin komai. Shine waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Shine aka ce asali da dare da rana duk akwai alamun da suke da shi. To wannan alamun da aka sanya wa dare da rana a farkon halitta zai sa kullum rana ce, babu dare sai rana kawai.
Wannan kuma zai sa mutane su sha wahala, tunda duk sanda za ka yi aiki ka wahala, ka yi aiki ka wahala, ka yi aiki ka wahala, to in kana son ka huta ka bi dare, domin hutun dare ya fi na rana. Duk baccin da za ka yi da rana ba zai kai daɗin baccin dare ba. Duk hutawar da za ka yi da rana ba za ta kai daɗin hutun dare ba, domin mutumin da igaji da rana in yi bacci da daddare, kamar motar ka ce ka kai ta a mata sabis, in kawo ya za ka ji ta. To yanzu mutumin da ya sha wahala, ya sha rana a kasuwan nan taku, ya sha rana, ya sha rana, ya sha rana, sai koma gida da dare kasa bacci. Idan ya dawo kasuwa in ya kwanta, duk baccin da zai ba zai ji daɗinsa ba. Amma Allah cikin hikimarsa sai ya sanya mana daren ya zamanto sutura, waje alnan laila libasan. Abin da ba za ka iya yi da rana ba za ka iya da daddare. Ina yawan ba da misali da al'adarmu lokacin da ba a cika samun haske sosai ba, mutum ya sanya babban riga ba ya ciki, ya sa kuma gajeren wando, ya tafi siyan maganin sauro. Da rana zai yi? In aka gan shi ya fito da rana a haka, sai a ce malam lafiya, ko a ce alhaji lafiya. Akwai mutumin da in ka gan shi ba hula da rana sai ka sake kallonsa, amma da daren ka gan shi ba hula ba za ka ji komai ba. To wannan yana daga cikin suturar da Allah ya sanya a cikin dare. Sannan akwai guraren ma da za ka iya zuwa baka so a gano ka ko a gano ka, in ka bi dare sai ka je ka dawo, ba san ka je ba. Sannan wajen hutawa, hutun da za ka yi da dare ya fi hutun da za ka yi da rana. To wannan shi ma ina daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah shi ne ya sanya mana dare domin mu huta a cikinsa, rana kuma kowa ya shiga ya tafi warkajamin rayuwa, ya je ya nemi halal, ya nema daga falalar Ubangiji. Inna fi zalika laayatin, hakika cikin wannan akwai ayoyi wanda suke nuna ƙudurar Ubangiji, liqaumin yasma'un. Amma sai mutanen da suke ji irin ji na fahimta su ne suke gane waɗannan ayoyin. Sai Allah maɗaukin sarki a ayar da za ta zo a gaba yake nuna waɗanda suke cewa Allah ina da ɗa sun yi kuskure, domin samun ɗa a gurin Allah tawaya ne, mu kuma rashin ‘ya'ya a gurinmu na ƙasu ne. Samun ‘ya'ya a gurinmu kammala ce, watan cika ce. Rashin ‘ya'ya a wajenmu na ƙasu ne. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki danganta masa ‘ya'ya ko a ce yana da ɗa, wannan na ƙasu ne. Sai Allah yake nuna mana waɗanda suke wannan mugun aiki ko mugun batu su ce Allah yana da ɗa ba daidai suke ba. Kuma Allah ya tsarkake kansa, ya ce wanda abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duka nasa ne, to ya za a ware masa wani a ce nasa ne? Wasu sukan zama na Allah min babu tashrif, a girmama mutum a ce wane na Allah ne saboda ina bin Allah. Amma dan an ce kai na Allah ne, ba za ka zama sirikinsa ba, ba za ka zama ƙaninsa ko wansa ba, ba za ka zama ɗansa ko ɗan uwansa ba, domin shi haka yake, shine alfardus samad. Shi sa aka kirawo shi da al-ahad, ba ce wahid ba, domin aka ce wahid zai iya yiwa akwai na biyu. Shi sa aka ce qul huwallahu ahadun, ba ce qul huwallahu wahidun ba. Amma kai za a iya cewa da kai anta wahidun, amma Allah ba a cewa da shi wahidu a matsayin suna, sai dai akan kawo shi a matsayin sifa. To saboda haka a wannan ayar Allah maɗaukakin sarki yake nuna mana waɗanda suka ce Allah yana da ɗa ba su da hujja, ƙarya suka yi wa Allah. Sannan ko bai dace mutum ya ƙirƙiri ƙarya idan ganta wa Allah ba. Wani mutum ma wanda yake da matsayi a nan duniya bai kamata a yi ƙarya a danganta masa ba, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce qalu ittakhadha Allahu waladan.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Qalu ittakhadha Allahu waladan. Mushrikai suka ce Allah ya riƙe ɗa. Subhanahu, Allah ce tsarki ya tabbata gare shi, ba shi da ɗa. Huwal ghaniyyu, shi mawadaci ne ga baran ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka nasa ne. Don haka ba za a ce ina da ɗa ba. In indakum min sultanin bi hadha, ba ku da wani dalili ko hujja wacce za ta sa ku faɗa haka. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamu, yanzu kwa dinga gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi a kansa. Qul, ce ne da su, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Hakika wanda suke kirkira wa Allah ƙarya su danganta shi gare ta ko su danganta ta gare shi, ba za su rabauta ba. Wata sun taɓe, sun yi asarar duniya, sun yi asarar lahira. Mata'un fid duniya, ɗan lokaci ne kankani za su ji daɗi su more. Thumma ilaina marji'uhum, sannan zuwa gare mu ne za su koma. Thumma nuziquhumul azaba shadida, sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, bima kanu yakfurun, saboda kafircin da suka kasance suna yi. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka faɗi hukuncin duk mutumin da ya mutu da wannan aƙida ta cewar Allah yana da ɗa. Kamar yadda ayar surorin ayoyin suratul ikhlas suka faɗa, Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata. Kuma wannan ya biyo bayan tambaya ne da wasu daga cikin mushrikai suka yi wa annabi, suka ce kana ta bamu labarin Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai suka ce to su nasu allolin an san ta ina suka fito, an san asalinsu, su ana suna son a gaya musu shi kuma Allahn da annabi ya aiko shi kuma mene asalinsa? Shine unsub lana rabbaka, watan a faɗi nisbar Ubangiji. Kamar suna cewa a'udhu billah, wane ne kaka, wane ne baba ga Allah? Sai aka saukan masa da aka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin suratu Maryam ya maimaita inkari ga mutanen da suke cewa Allah yana da ɗa. Yace wa qalu takhadha ar-rahman waladan, suka ce Allah ar-rahman ya riƙi ɗa. Sai ce laqad ji'tum shay'an iddan, wallahi kun zo da abin da yake abin ki ne. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Wannan magana da kuka faɗa, sama ta kusa ta tsatsage, wa tanshaqqu al-ard, ƙasa ita ma ta daddare, wa takhirru al-jibal, duwatsu su dinga rikitowa, haddan suna kakkaryewa, an da aulin rahmani walada, saboda an ce Allah ina da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, ai bai kamaci Allah ar-Rahman a ce ya riki ɗa ba. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wanda duk yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai zai zo wa Allah ne a matsayin bawa, ba matsayin ɗa ko ɗan uwa ba. Laqad ahsahum wa addahum addan. Masu wannan aqidar Allah ya kidaye su, an san su, an san abin da suka kudirce. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo ranar kiyama ne shi kadai. Wato abin da ake nufi da wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, ba ana nufin in an tashi ba za a ɗunguma ba ne ga baki ɗaya. Za a tashi a ɗunguma ga baki ɗaya, amma kowa zai je gaban Allah shi kadai ne, kuma kowa za a yi masa hukuncinsa shi kadai. Ba za ka kama abokinka ba ka ce zo mu tafi, ko mutum ya kama ɗan uwansa ya ce mu je tare. A kowa shi kadai zai je. Kun san ko wannan ya fi ban tsoro. Yanzu ko 'yan sanda ne suka gayyace ka, in suka ce ka zo kai kadai, ba za ka ji daɗi ba. Ko kuma ka zo da kai da wani, sai ce malam kai tsaya nan, Kai ko mu je. Hankalin mutum zai tashi. To ranar kiyama, dan a nuna maka akwai tsoro, akwai razani, kowa shi kadai zai zo, kuma babu wani mutum da zai zo yana kallon aikin wani yana kallon nasa, nasa kawai zai kalla. To sai Allah Maɗaukakin sarki bayan wannan ayoyi da suka gabata zai mana bayani na wasu daga cikin annabawan da ya aika domin a ɗauki darasi, a ɗauki izina. Sai ce watlu alaihim naba nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، وانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Watlu alaihim naba'a nuhin, karanta musu labarin annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine awwalur rusuli. Akwai annabi Adam wanda yake shine asali, shine farko. Bayan annabi Adam akwai waɗanda suka ɗan shiga tsakani daga cikin annabawa, wasu sun zo daga cikin annabawa, amma dai a ta fuskar tarihi an ce tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam shekara 1000 ne. Sai da annabi Adam ya bar duniya da shekara 1000 sannan annabi Nuhu ya zo. To kun ga ya nuna akwai annaba da yawa da suka zo. To in kuka ɗauko kuma daga annabi Adam ku zo kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ga shekarun da yawa. Wannan zai nuna muku duniya ta jima. Eh, shi sa annabi yake cewa ni da aka aiko ni kaɗan ya rage a tashin alkiyama. An ci an siɗe, ɗan kaɗan ya rage. Shi sa sai aka yi mu ƙanana, aka yi mu masu watan ƙarancin shekaru, amma kuma sai aka zuba mana yawan ayyukan alheri wanda nan da nan za ka yi ka tattara. Yanzu ko a iya watan azumin nan, in Allah ya sa ka dace da Lailatul Qadari khairun min alfi shahrin, to shekara nawa wani zai yi yana yin aiki kafin ya tarar da kai? Ka je aikin haji, Allah ya karɓa aikin hajinka, ka dawo kamar yadda ka zo duniya, baka da laifi ko ɗaya a kanka. Kaga wannan al'ummar tana da tarin ayyukan da za ta yi ta samu lada, ta samu kusanci ga Ubangiji. To a nan wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sanar, ya labartar, ya kuma karanta wa al'ummarsa labarin annabi Nuhu. Menene labarin annabi Nuhu? Iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na. Wannan ya faɗi wannan ne lokacin da suke cewa la illam tantahi ya Nuhu. Eh, a'a, lokacin da suke cewa idan annabi Nuhu bai daina musu wa'azi ba, yana cewa da su su ba Allah, su zauna akan tauhidi, kasi shirka da Allah, cewa suka yi da shi la nukhrijannaka, za mu fitar da kai, ko kuma za mu kore ka, Kun ga dai ai karkar abin da za a yi maka dai in ba kashe ka aka yi ba, a ce ka bar ƙasar. Sai suka ce da Annabi Nuhu, idan baka daine mana wannan wa'azin da kake ba, wallahi za mu kore ka. To wannan maganar ta sa sai ice da su, in kana kabura alaikum maqami, idan zamana a cikin ku ya muku nauyi saboda abin da nake faɗa muku, wata zikiri bi ayatin lahi, da kuma wa'azantar da ku da nake da ayoyin Allah, fa ala Allah tawakkaltu. Ba dai kora ce ko kuma ɗaukar rai ba, to ni na dogara ga Allah. Fa ajmi'u amrakum, ku haɗa al'amarinku guri guda, wato ku yanke shawara, wa shuraka'akum, ku gayyato duk waɗanda za su taimaka muku, watan da mabiyanku da waɗanda kuke bauta da komawa ku kirawo shi. Thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan, sannan ba na son nuku-nuku, kada al'amarinku ya zama akwai nuku-nuku, ana cewa za a yi ko ba za a yi ba, za a kore shi ko za a kashe shi ko za a yi maka za a ce ba na son wannan. Sun maqzu ilayya, ku zartar da abin da kuka yanke za ku yi min, wala tunzirun, kada ku saurara min. Watan kun ga tunda ya ce fa'ala Allah tawakkaltu, ya nuna ya dogara ga Allah. Kuma wannan shine ake cewa duk mabiya annabawan Allah haka ya kamata su zama. Kada yawan mutane ko surutunsu ko tsoratarwarsu ko damar da suke da ita da ƙarfin da suke da shi ya hana ka ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya, ka dogara ga Allah. In Allah ya sa an gane, sai ku tsira tare. In ba a gane ba, in ka tafi ga Allah, ka koma ga Allah, su suka yi sanadiyar barinka duniya, kai ka ci nasara. Su ne ba su ci nasara ba, amma kai ka yi abin da Allah ya saka. Yace fa in tawallaitu, idan kuka juya baya kuka ƙi karɓar wannan da'awar tawa, fa ma sa'altukum min ajrin, ban roƙe ki wani abu na lada ba. Wannan yana nuna duk wannan aikin da ake yi na karantarwa da wazantarwa bai kamata a yi shi muƙabili ba. Ka karantar muƙabilin abin da kake so za ka samu, ko abin da kake sa ran za ka samu, ko ka ce ba zan yi ba sai an biya ni. Aka ce da wani an samu wata yanayi matsala a shekarun, ina jin sun kai shekara 3 ko 4, sai ce shi yana son ya ba malamai shawara da Allah su daina wa'azi, a bar kowa ya shiga wuta. Shi yana ganin haka ya kamata a yi wa mutane tunda ba sa ji. Kun san kuma abin da ya faɗa ba ko wani fushi ne saboda addini ba, wani ne wanda suka sha wahala a gwamnatinsa, sai aka sake zaɓarsa. To shi ce tunda talaka ba sa jin magana, to kawai malamai ma su daina musu wa'azi, su ba su a sha wahala. Ya ɗauka cewar wahalar duniya ita kaɗai ce. Ai za ka iya shan wahala a duniya, an ka je lahira ka manta. Kuma sannan ba a gane cewar wahalar duniya tana da iyaka, ta lahira ita ce ba ta da iyaka. Ce in ajri illa ala Allah, ladana yana ga Allah, shi zai bani lada. Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umarce ni na zamanto daga cikin musulmi. Sai mu tsaya a nan, in Allah kai mu gobe sai mu karasa ayoyin da kuma bayanan da za su zo a cikin su. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.